Baba Suda, Sarkin Labari.
Ashe warwarar zare da abawar da aka yi lokacin zaman tattaunawar sulhun mayar da Daurawa mukamin kwamandan Hizba har sai da ya sa gwamnan Kano ya zubi da hawaye.
Wallahi jiya a gabanmu mai girma gwamna sai da ya hawaye. Akan shari'ar musulunci, akan Hizba.
To abun fa babba ne, shi ma kansa sarkin musulmi ya shigo ciki don kawo daidaitan.
Tun daga sarkin musulmi wanda ya buga min waya, ya buga wa gwamna, ya buga min waya, ya buga wa gwamna.
To daga ƙarshe dai an gano, wai ashe wasu ‘yan kitimurmura ne suka shirya makircin haɗa gwamnan faɗa shi da hukumar Hizba, domin dai kawai su samu damar mai da Kano sansanin baɗala har su fara auren jinsi.
Sun yi haka ne domin a mayar da Kano cibiyar baɗala da auren jinsi, a nan ake so a fara yin auren jinsi, daga nan sai iyaɗu a Najeriya.
Subhanallahi, kaji masu mugun aiki, to shin yanzu tun da an gano su yaya kenan? Za a ɗauki mataki ne ko kuwa dai aniyar moɗa ta buranda, majin mun je cikin shirin. Sai dai kuma ko a hannu guda mai al'umma suke faɗa dangane da dawowar Daurawan?
A yau farin cikin da yake cikin zuciyata ba shi da adadi.
A gefe guda kuma kuna ina matan yan Hizba alherin al'amarin ya biyo ta kanku duk ku wanke tukwane.
Yau shekara 20 ana biyan ɗan Hizba 10,000, amma ɗan Hizba bai taɓa cewa albashinsa ya yi kaɗan.
To Daurawan dai bayan shigarsa ofis ya fara da buɗe ƙofar tuba ga masu baɗala sati 2, amma akwai ‘yan sharuɗa da ƙa'idoji.
Hizba ta tanadi fom sunansa na tuba na daina. Hizba ba za ta kama kowa ba a mako biyun nan, amma ko ba ƙyale kowa za ta yi ba fa. Yawwa.
To za dai mu ji yadda za ta wakana da kuma irin wainar da za a toya idan wadin ya ƙare, ku dai kai, ku zo mu je cikin shirin na wannan rana tare da ku gaba ɗaya.
Shakka babu, a El Samad komai na mata ne. Mata su ne tushen rayuwa, mata malaman al'umma, mata hasken rayuwa, mata iyayenmu, mata a dangare. Idan babu ku babu gida, idan kuka yi yawa gida yayi daɗi. Ohoho, mu ne El Samad. Eh, El Samad, wurin da muke alfahari da mata a ko'ina kuma a ko da yaushe. Domin saye ko sari, ku zo ku yi mabuɗin idanu da mu El Samad a rukunin kantinanmu na El Samad da suke a ƙwaryar Kanon Dabo, Nigeria. A kantunan El Samad da ƙaramar riba muka dogara da neman albarka. El Samad.
Ƙungiyar masu kiwon kaji ta Arewacin Najeriya reshen jihar Kano mai suna Arewa Poultry Farmers Association, wadda aka fi sani da APOPA, ta shirya tsaf wajen ganin ta taimaki al'ummar jihar Kano da kewayenta a bisa bitar wuni ɗaya akan dabarun kiwon kaji broilers da yadda ake kiwon akuya da dangoginta a zamanance, kai har ma da yadda ake noman lambu a cikin gida, wato home garden. Kuma wannan bitar kyauta ce, sannan wannan ƙungiyar kuma za ta bayar da satifiket da hand out na dukkanin abubuwan da aka lissafo za a koyar a wurin. Za a gabatar da wannan bita a ranar Asabar 9 ga watan Maris na shekara ta 2024 a babban ɗakin taro da ke makarantar Rumfa Kwaleji da ke titin BUK ƙofar ɗan Agundi da misalin ƙarfe 9 na safe. Allah ya ba da ikon zuwa, amin.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Talata, jajiberan Laraba ta bawa ranar samu, wanda gabanin mu kwance ƙullin rigizar rahotannin da muka tanado domin ku, za mu fara yaya Lansa da karatun labarai a taƙaice.
Wutar lantarki da aka ɗauki a zauren majalisar dokoki ta jawo jinkirin fara zaman 'yan majalisar dattijai a yau Talata. Sanatoci sun tsaya a wani lokaci yayin da suke jiran kamfanin rarraba wutar lantarki na Abuja AEDC ya dawo da wutar. Hukumar yaƙi da yi wa arzikin ƙasa ta Anna TFCC ta kawo motocin dakon kaya 21 makare da kayan abinci da wasu kayaki da ake ƙoƙarin fitar da su zuwa birnin N'Djamena na ƙasar Chadi da Jamhuriyar Tsakiyar Afirka da kuma Kamaru. A wani sako da hukumar ta wallafa a shafin ta na X ta ce an kama manyan motocin ne yayin wani sumame da aka kaddamar kan titunan Kalibari da Gamboru Ngala da Bama, duka dai a jihar Borno. Labaran kenan tare da ni Tijjana Adamu.
To daga karatun labaran sai kuma jakada Abdulkadir Muhammad Sani Tukuntawa da zai karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yadda aka sake samun ɓullar cutar ƙyanda a nan Kano cikin yanayi na zafi, abin mamaki saɓanin sanyi.
To za mu fara da saƙon Ibrahim Abdulkadir Lawar Kode, inda ya ce rigakafi dai ya fi magani, ya kamata dukkanin al'umma mu ɗauki matakan kariya daga wannan cuta. Allah ya kare mu. Kamisu Bala Tsamawa ya ce matakin farko shine a ringa samun kaya masu sauƙin nauyi, sannan yayin kwanciya bacci ko ba buɗe ƙofa ba saboda matsalar tsaro, to a yi ƙoƙarin buɗe tagogi. Ruki Larki ta ce subhanallahi, sai a kuma maimaita wata allurar. Allah ya kiyaye gaba. Baba Suda, mu dai bamu da ta cewa sai dai Allah ya kare mu da kariyarsa. Sako daga Aminu Ubala Gaya. Hassan Abban Nabila Dirmawa ku cewa yi salam, fatan alkari. To Baba Suda, Allah ya kiyaye. Awwal Balaji ya ce a gaskiya ya kamata gwamnati ta ɗau mataki domin ganin an daƙile wannan cutar kafin ta yi nisa. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan cuta. Wannan saƙon Maryam A. Musa ne. Alhassan M. Inuwa Gagara ku cewa yayi Allah ya kyauta Baba Suda, ni dai ina bin matakin rigakafi. Fadima Abdullahi Hausawa ko cewa ta yi babban matakin da na ɗauka shine bawa yara na rigakafi, sannan kuma sai addu'a Allah ya tsare mana su. Salam, Allah ya sa mu dace. Amma in dai kai wa 'ya'yanka rigakafi tun da wuri za a samu sauƙi. A saƙon Ummi Sani Abdulmalik. Bari mu karkare da saƙon Amira Yahaya wadda ta ce Allah ya ba su lafiya, mu ma a gidanmu yara biyu sun kamu da ita.
Jigon rahotannin ma a yau zai kalli batun nan ne wanda da dama daga cikin al'ummar jihar Kano suke ta fatan su ga ya kasance tun a ƙarshen makon jiya. Lamarin da ya sa su kuma malamai da masu ruwa da tsaki suka tashi tsaye suka kuma yi ruwa suka yi tsakin ta hanyar tuntuɓa da zaman tattaunawa daban-daban. Domin dai sun fara zaman ne su ya su tukunna, sannan kuma suka zauna da kwamandan hukumar Hizbar Daurawa a lokacin yana mai barin gado. Ƙarshe kuma suka dangana suka yi zaman da gwamna mai ɗungurungum gaba ɗaya. Daga baya kuma suka tara su gaba ɗaya aka yi warwarar zare da abawa zube ban ƙwarya ga gwamna ga Daurawa ga malamai da masu ruwa da tsaki ana tattaunawa warwarar zare da abawa. Ƙarshe dai zaman sulhun da kuma ƙoƙarin kamo bakin zaren don a warware matsalar a magance ta, sai da ta sa shi da kansa mai girma gwamnan ya zubar da hawaye. Domin dai shi kansa mataimakin kwamandan hukumar Hizbar Dr. Mujahideen Aminuddin Abubakar sai da ya girgiza.
Wallahi jiya a gabanmu mai girma gwamna sai da ya hawaye. Akan shari'ar musulunci, akan Hizba, kuma akan kwamanda janar.
To abun fa babba ne, domin dai ya kai matuƙa sai da sarkin musulmi da kansa ma ya shigo ciki don a kawo daidaitan.
Tun daga sarkin musulmi wanda ya buga min waya, ya buga wa gwamna, ya buga min waya, ya buga wa gwamna.
To a ƙarshen zaman dai an gano cewa wayashe wasu yanki timurmura ne suka ƙulla makirci don su shirya su haɗa gwamnan faɗa da shi da hukumar Hizba, saboda kawai su samu damar mayar da Kano sansanin baɗala har a fara auren jinsi. Kai ka ji mugunta, za su kashe Kano su lalata mu. Fasadi ya zo yana ƙara yawa, al'amura Su ƙara lalacewa, ruwan saman da ake mana shi ma ya koma baya, masifu su zo suna yawa. A hakan ma yaya, da ƙyar ake sha, zunubanmu sun yi yawa, ana neman raguwa su ja mana ƙari, ta Allah ba tasu ba.
Sun yi haka ne domin su lalata alaƙar gwamna da Hisba, su lalata alaƙar musulunci, su cimma burinsu na a mayar da Kano cibiyar baɗala da auren jinsi, kamar yadda aka lalata mana sauran jihohin na rashin tsaro. Mu kuma Kano da aka ga cewa tsaron har yanzu Allah ya mana albarkarsa, za ka ce to bari a mai da Kano ya zama cibiyar baɗala. Karuwai da 'yan daudu sun mai da Kano matattara. A nan ake so a fara yin auren jinsi, daga nan sai iyaɗu a Najeriya. Saboda haka wasu mutane marasa imani su suke son su ga an lalata Hisba.
To wai ashe shi ma gwamnan ya gano kitimurmurar haka mai magana da yawunsa Sunusi Bature Dawakin Tofa ya faɗa a gurin.
Yau shedan da abokansa a jihar Kano da arewacin Najeriya an take wuyansu kuma an yanka. Ƙarshen shedanci da fitina a jihar Kano ya zo ƙarshe.
Su masu son a shuka baɗala an da ji ɓutur, asiri ya tonu, an yi walƙiya an ganku.
Ko za a yi gaba da gaba,
Hisba ba za a fasa ba.
Karuwai kurin ruga domin kwana gano zuga, ko dai a ɓuya ko a gudu, ‘yan daudu ko a sha dindo.
Ko za a yi gaba da gaba, Hisba ba za a fasa ba.
Idan dai har ba ku canza ba, Hisba ba za ta canza ba.
To bayan Daurawan dai ya koma mukamin nasa, ya fara da buɗe ƙofar tuba ne ga masu baɗala sati 2, amma fa ƙofar tuban ta sati 2 tana da ‘yan sharuɗa da ƙa'idoji.
Masu aikata baɗa, an ba ku muhula na sati 2. Hisba ta tanadi fom, sunansa Na Tuba Na Daina. Duk wanda Allah ya jarabce shi da faɗa cikin wata fitina yake son ya tuba, a kaiwa mai girma gwamna ya taimaka masa da jari wanda zai koma makaranta a mai da shi makaranta. Mun buɗe wannan ƙofa har zuwa mako 2. Hisba ba za ta kama kowa ba a mako 2n nan, amma ko ba ƙyale kowa za ta yi ba fa. Yawwa. Kar ku ce an ba ku dama ku cashe. Wannan sati 2n na ba da dama ne ka zo da kanka, in ka shigo Hisba ba za a kama ka ba. Ka ce ni ne mai aikata kaza ɗin nan. Ka zo ka karɓi fam ka cike, ka ce na tuba na daina. Me sunanka? Me garinku? Mecece unguwarku? Wace sana'a kake? Ka yi karatu? Kana son ka tuba? Me yasa kake son ka tuba? Me kake yi a da? Ka bari ka tuba? Shikenan, me kake so gwamnati ta yi maka? Jari ko sana'a ko makaranta? In ka rubuta su za mu tattara mu kai wa gwamna cewa ga 'ya'yanka. Duk waɗannan da Allah ya jarabce su, amma yanzu Allah ya shirye su sun tuba, ga sunayensu mai girma gwamna, ga 'ya'yanka, kai ka faɗi abin da za a yi musu. Abin da za mu kenan a matakin farko. Idan wannan lokaci ya wuce mutum bai kawo kansa ba, bai zo ya tuba ba, to shikenan Operation Kauda Baɗala plus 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 plus. Sha Allah, wassalamu alaikum.
To ɗan tsaya kwamanda, su kuma ‘yan Hizbar fa, ai akwai saƙon gwamna zancen uwar gida ta wanke tukunya.
Mai girma gwamna ya amince da matakai guda 5 da muka ɗauka, za mu rubuta masa kuma ya ce mu kai masa kai tsaye. Na farko, yau shekara 20 ana biyan ɗan Hisba 10,000. Duk abin da ake saye da shi 10,000 shekara 20 ya koma 100,000. Amma ɗan Hisba bai taɓa cewa albashinsa ya yi kaɗan ba. Ɗan Hisba in uniform ɗinsa ya yage ko ya koɗe baya jira gwamnati ta bashi, sai ya ɗinka da kuɗinsa saboda yana son aikin.
Allah sarki, su mai gida ɗan Hizba an ji za a ƙara alawus nan fa sai ruwan fareti har da na turanci ma suka yara.
Federation pass! Mendigate into the guard room. Dismiss! Return salute! Sir, at the end of your inspection, may I have your permission to dismiss the guard into the guard room, sir?
To, uwar gida kin deji, kar ki tare mai gida ɗan Hizba ki fara tambayarsa ƙullin leda mai maiƙo tun daga yau, a'a, sa rai ake da fata a nan gaba, kuma ‘'yan Hizba bari ku ji wani ƙarin rigakafin ma.
Abu na uku, ana ta koran 'yan Hizba da sunan siyasa, da gwamna ya ce a daina korar kowa. Da haka da yau kada wani ya ƙayo yo mana list daga local government ya ce zai kori 'yan Hizba.
To, ko me al'umma suke faɗa dangane da dawowar Daurawan?
A yau farin cikin da yake cikin zuciyata ba shi da adadi, domin mun yi wa Allah godiya da Ubangiji Allah ya sa muka samu sasanci tsakanin mai girma gwamna da kuma kwamandanmu na Hizba a Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Ai kowa da ka sani in dai musulmi ne, cikakken musulmi wanda yake bin tafarkin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, wallahi dan Hizba, domin ba ma san abin da zai lalata addinin musulunci.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Ai sauran ɗinki duk wani musulmin kirki da yake cikin jihar Kano yau babu komai a zuciyarsa sai cike da farin ciki. Muna yi wa Allah godiya sosai da sosai, kuma muna addu'a wannan bawan Allah, Allah ƙara masa ƙarfin gwiwa.
To, ai, ko a Facebook ma da muka yi wallafan labarin mutane sun muhawara a kai, ga ma wasu daga ciki tare da jakada Abba Ibrahim Lafazi.
Mu fara da saƙon Kamis Bala Tsamawa bi Kamis, wanda ya ce hakan ya yi kyau, alhamdulillahi, Allah ya ƙara haɗa kan shugabannin Kano, amin. Wannan haɗi ne kawai domin a gwara kan shugabannin jihar Kano, marasa kishin jihar Kano ne suka aikata wannan abin, amma alhamdulillah mun gode. Wannan saƙon ɗan Salim Sheka ne. Khalifa Yalo Kura ya ce Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. Suleiman Alhaji Musa ya ce Baba Suda, tun da dai an gano bakin zaren sai a kiyaye gaba, Allah ya ƙara haɗa kansu. Ahmad Garba Garko ya ce Hizba sai kuma a kalli ƙananan hukumomi 44 domin su ma a yi musu garan bawul. Lawan mai lafiya ya ce Allah ya ƙara haɗa kan al'ummar jihar Kano, amin. Idris Ishaq Baba ya ce masha Allah, Allah ka ci gaba da ɗaukaka musulunci da ma musulmai baki ɗaya, amin. Baita Abubakar Dotse ya ce tabarakallah masha Allah, muna godiya ga Allah da ya saka aka fahimci juna tsakanin mai girma gwamna da kwamandan hukumar Hizba. Allah mun gode ma. Mu karkare da saƙon Sadiq Abdullahi Baba wanda ya ce gaskiya ne wannan abin ya yi kyau, mun yi farin ciki. Allah ya ƙara haɗa kan al'ummar jihar Kano baki ɗaya. Wa'annan kaɗan daga cikin saƙonnin da kuka turo mana ne a shafinmu na Facebook da Lafiyan Kano. Baba Suda, gare ka.
To, labarin dai shine jigon rahotannin namu a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. Kuma gabanin shirin ya ɗora, za mu yada zango a kasuwa mu ɗauko talla.
Ina 'yan tebura a kasuwar Kantin Kwari, ku saurara ga wani muhimmin saƙo a gare ku.
Muna sanar da dukkanin wani ɗan tebur da yake kan teburin ƙarfe na ƙungiyar Kantin Kwari cewa dukkanin wanda bai biya kuɗin teburin da yake kai ba ya je ya biya, da wanda ya fara biya bai cika kuɗin teburinsa ba. Sannan akwai kuɗi na ƙa'ida na ruro da ake biya. Ka duba takardarka da ka mallaki teburinka, za ka ga akwai ₦10,000 da ake biya ta ƙa'ida. Direct ka je ka biya. Sakamakon shigowa da KNUPDA suka yi, muka dakatar da su cewa ba mu sanar da mutanenmu halin da ake ciki ba. Suka umarce mu da mu sanar da mutanenmu. Kuma direct wannan kuɗi za ka biya shi ne a ofishin Shehu Sani na KNUPDA, ko ka bawa ciyaman na layinka da lambar teburin ka ya je ya biya ma, ko ka tafi KNUPDA direct ka je ka biya wannan kuɗi. Allah ya bada ikon biya. Sanarwa daga haɗaɗɗiyar ƙungiyar 'yan tebura ta Kantin Kwari, ƙarƙashin jagoranci ciyaman na ƙungiya Alhaji Ali Gundumi, mai magana Muhammadu Inuwa, PRO2 na ƙungiyar 'yan tebura ta Kantin Kwari.
Masu ilimi in Abba ya zo za a daina inkari, zai taimaka wa al'umma mata a yau.
A madadin hukumar gudanarwa ta cibiyar koyar da sana'o'i ta Aliko Dangote mallakin jihar Kano, wato Aliko Dangote Ultra Modern Skills Acquisition Center, mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, ke gayyatar ka fatanin ilahirin shugabannin riko na ƙananan hukumomi 44, game da sauran jagorori, malamai, magada annabawa, 'yan kasuwa da ma'aikata da ilahirin al'ummar jihar Kano, don yin dafifi zuwa taron Bikin ƙaddamar da sabbin ɗaliban cibiyar koyar da sana'o'i ta Aliko Dangote mallakin jihar Kano, wato matriculation ceremony. Babban bako na musamman mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam Garbo da sauran makarraban gwamnatin jihar Kano, wanda za a yi bisa yardar mai duka sarki Allah a ranar Alhamis 7 ga watan ukun shekara ta 2024 da misalin ƙarfe 11 na safe a Aliko Dangote Ultra Modern Skills Acquisition Center da ke kan kwanar Gurje titin zuwa Zaria. Allah ya ba da ikon halarta, amin.
Wannan saƙo ne daga Musa Isa Kera, Director Sensitization and Training, a madadin Center Coordinator Alƙasim Hussein Wudil.
A daina yin zaman banza makaranta a gyara tarbiyya, inda ɗana kowa ne.
Assalamu alaikum. Gamba ake kira na da shi. Sunan da ba a yin haye nasa sai an haɗa da tagwaye. Ina a garin Karmami, Gabasawa Local Government a nan jihar mu ta Kano. Allah shi ne da magani. Har ma a cikin taskarsa ya sanar da mu wannan maganin cuta ta zamani, wato wannan cuta mai wuyar sha'ani. Har kawo yanzu wasu sun karkata ne akan faɗin cewa ba ma maganinta, sai dai a sha wanda za ta kwanta a yadda wasu suke ɗauka. To Allah cikin ikonsa mu ya sanar da mu maganin ta wannan, in har mutum ya amfani da shi cikin yadda ta Ubangiji, maganin yana ratsa gangar jikinsa da ɓargonsa, ya wanko cutar ta ƙone ta zama tarihi. Muna da amincewa daga hukumomi daban-daban. Maganin ba wai da ka ake ba da shi ba, yana da sahalewar hukumomi daban-daban. Masu neman wannan magani za su sami mu a babban adres ɗinmu da ke garin Karmami, Gabasawa Local Government, jihar Kano. Don neman ƙarin bayani muna amfani da 09039992353 ko 07044135362. Allah ka kare mu da lafiya.
Marabanmu. To yanzu kuma sai zancen tsohon gwamna namu na nan Kano mai barin gado, ina nufin Ganduje, wanda ya garzaya gaban alƙali yana roƙon kotu ta duba girman Allah da ma'aiki, ta duba doka abin da ta tanada, ta laluba wasu ɗurori da sakshin-sakshin ta bayyana, kar ta bari a bincike shi zancen faifan bidiyon dala. To, amma dai domin jin ko Gandujan ya dace da kotun ta hana a bincike shin, Jakada Abubakar Sabana da amsa.
Babbar kotun tarayya mai lamba 1 da ke zamanta a nan jihar Kano, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Abdullahi Muhammad Limanci, ta zartar da hukuncin cewa hukumar ta anti-corruption da Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado ke jagoranta ba ta da hurumin binciken tsohon gwamnan na Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje akan batun faifan bidiyon dala da ake zargin an gano shi yana cusa dala aljihu. Sai dai hukumomi na gwamnatin tarayya irin CFCC tun da fara dai Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya garzaya kotun ne domin ta dakatar da hukumar ta anti-corruption daga gayyatarsa zuwa binciken faifan bidiyon dala. Bayan kuma fitowa daga kotun, manzanta da lauyan da ke kare hukumar ta anti-corruption Umar Usman Fari.
E ƙwarai, wannan kotu ta ce wannan hukunci shi kaɗai ya shafa. To kaga abin da suke roƙo har da iyalansa da shauran waɗanda ba iyalansa ba, wannan hukunci bai shafe su ba, domin abin da suka roƙa kenan da iyalansa har da ma duk mutanen da suka yi aiki tare da shi. To amma kotu da ta zo ta faɗi cewa wannan hukunci shi kaɗai ya shafa.
Wani shiri na gayyato su?
Wannan kaga da yake bani ba ma'aikacin hukumar kafa korafi ba ne, ba zan iya cewa ko akwai wani shiri na su gayyato su ba.
Shi ma lauyan da yake kare Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Matthew Burka SAN, ya magantu dangane da nasarar da suka samu a kotu.
To abin da kotu ta ce shi da ba su da hurumi su ce suna bincike wani allegation wanda ke federal offense ne. Inda maganan state ne za su iya su yi wannan.
Allah kyauta. Abubakar Sabo, Baba Suda.
To baki ɗaya kuma da haka ne za mu sauke tukunyar dawuwar shirin na wannan rana. Abba Ibrahim Lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku. Sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki. Nake rufewa da tammat bihamdillahi na barku lafiya, wassalamu alaikum.